Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ramatu Giwa. Na san kowa ya bubbuɗe kunne yanzu. Za a ce me yariyan ga ta zo ta faɗa ne kuma yau? Tunda muka ga ta zo kuma yau akwai maganan Adam A. Zango. Kullum haka nake. Eh, wanda za su ce ba ni da aiki ko ban san abin da nake ba, su suka ga za su iya, sai su ci gaba da harkansu. Ni ina nan ina tawa. Na ji wasu munafukai, wasu makiyan Allah sun ce kuɗin makaranta da aka ce Adam A. Zango ya biya ma yara ƙarya ake yi. Wasu sun ce fraud ne, wasu sun ce idan har Adam A. Zango na da wannan kuɗin ya kamata, waye ma aka ce, is it suwa aka ce ko EFCC ko me aka ce, ya kamata a ce wai they should come for him and ask him questions. Adam A. Zango na aikin gwamnati ne da za a ce ko shi governor ne na nan?
Whoa, whoa, whoa. Home sweet home. Yeah. Aliyu. Where you dey? Say hello.
Hello.
Instagram, hello.
Instagram, hello.
Dala.
Na'am.
Ni ne nan nake da sinadarin kayayyakin cin zaɓen ƙaramar hukumar nan.
Baka da su. Wallahi baka da sinadarin cin zaɓe, billahi allazi la ilaha illa huwa, kana da sinadarin da zaka ci zaɓen garin nan, ka zama ciyama daga yau. In ai kai ne ciyaman a yanzu na ƙaramar hukumar nan shekara 4.
Yanzu me mataki?
Mataki na farko shine ba a tsayawa a haka sai an
To, nan dai kusan ce gidanku ne, kuma babu abin da za ka nema matuƙar bai fi ƙarfin mu kasa yi maka shi. Faɗi buƙatar ka.
Idan ba za ki manta ba, ranar da na rako Alhaji gidan nan, akwai wata yarinya da ta shigo lokacin muna zaune.
Tabbas na tuna, Zainab ce ta shigo.
To alhamdulillah. To gaskiya Hajiya, wannan yarinyar raina ya kwanta.